Kullum bayan sati 2 ne sai an kawo mana abinci mun ci mai rai da lafiya ga kasa. To babu abin da zamu ce mai girma gwamnan Kano sai dai godiya. Sai kuma kwamishiniyar mata, ita ma gaskiya tana ƙoƙari, saboda ta zo ta tarar da abubuwa da yawa a cikin gidan nan, amma sanadiyar zuwan ta yanzu gida ya gyaru, alhamdulillah. Ko iya yanzu mulkin Abba Gida Gida yayi. Allah mun gode maka, Allah mun gode maka. A cikin godiyar da zamu yi wa mai girma gwamnan Kano, a gaskiya a gwamnatin baya an yi min abubuwan da ban ji daɗi ba, amma mai girma gwamnan Kano yana ji ya ba da umarni, ya ce a je a dawo da ni. Ya za a yi a zo a wulaƙanta ni saboda ba ni da kowa sai Allah? Abba ya ce a je a dawo da ni, ni shine shi shine ubana a Kano, kuma an nuna wa Kanawa Abba shine ubana, kuma kwamishina ita ce uwata. Kuma abin da za mu ƙara cewa Abba, akwai ma'aikaciyar mu wacce ita ma a gwamnatin baya an yi mata abin da ba daɗi ba, an yi mata abin da ba daɗi ba. Abba Injiniya Kabir Yusuf yana hawa ya ce a dawo da ita domin tana ba da gudunmawa a gidan marayu. Allah Ubangiji ya sakawa da Abba Kabir Yusuf, Allah ya sa ya gama mulkin nan nasa lafiya. Tunda aka fara mulkin nan, aka fara zuwa kotu ta farko, kotu ta biyu, har Allah ya tabbatar mana da nasara. To Allah Ubangiji ya sa ya gama shekara 8 ɗinsa lafiya. Allah Ubangiji ya sa ya gama da magabatansa lafiya. Allah ya taya shi riko, Allah ya taya shi riko, Allah ya taya shi riko. Albarkacin maraicin nan da muke ciki ya zo ya sa muka ci muka sha. Allah Ubangiji ya sa ya gama shekara 8 lafiya. In ya gama kuma mataimakinsa shi ma ya shekara 8. Allah ya ƙara wa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, saboda duk wannan abin da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi saboda goyon Kwankwaso ne. Allah Ubangiji ya ƙara wa da jagora lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya raba sa da makiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alhamdulillah akwai
Well done, Pat.